Auren Nadama kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Nadiya ta girgiza kai ta ce, "Kyakkyawa ne Amira, kyakkyawan gaske kuwa, wanda hakan shi yasa ba na son haɗa wata alaƙa da shi, domin na tabbata da ba shi da labarin arzikina babu abin da kyakkyawa kamar sa zai yi da babbar mace kamar ni. Haba Amira, dube ni fa da kyau ki ga yadda na lalace, kyawuna duk ya gushe, jikina ya saki. Wallahi akwai sa'ar da nake jin kunyar kallon madubi, domin tun hoda tana rufa min asiri har ita ma ta gaji ta rabu da ni a yadda nake." Nadiya ta yi shiru, idanunta suka yi raurau, suka cicciko da ƙwalla kamar za ta yi kuka. So nake na sami wanda yake ƙaunata tsakaninsa da Allah ba don kuɗina ba. Zuciyarta ta karye, muryarta ta fara rawa. Kuma zan so a ce saurayi ne, ba tsoho ba, Amira. Wallahi kullum na tuna da auren babban mutum sai in ji duk duniyar nan ta yi min zafi. Domin tun ina ƙarama sosai, budurwa 'yar shekara 17 nake mafarkin auren saurayi. Domin jin daɗin aure ya fi tabbata idan budurwa ta auri matashi ɗan uwanta, sai ga shi ruɗin zamani ya sa na makara. Nadiya ta fara zubar da hawaye sannan ta ci gaba da cewa, lokacin ina sakandare Amira, ina da wani saurayi Tijjani. Babu yadda bai yi ba akan ya aure ni, na ƙi, ba ki ga wulaƙancin da na yi masa ba, saboda na ga ya mace a kaina. Na ce da shi ni ba zan yi aure ba sai na gama karatuna na likita. Ba zan taɓa mantawa ba Amira, da daddare ne a cikin lambu can da kike hange, wancan lambun. Daga nan kin ga fararen kujerun can guda biyu? A nan ya durƙusa gabana yana roƙona har da ƙwalla, yana neman na haƙura mu yi aure. Ya yi min alƙawarin cewa idan na aure shi, zai ƙyale ni na ci gaba da karatu. Amma faufau na ƙi. Nadiya ta fashe da kuka. Haba Nadiya, me ya zafi haka har da su kuka? Wannan idan da maza za su ji mu, ai ba ƙaramin abin kunya ba ne. Shi aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya so, sai ki ga kin sami saurayin da kike so, wanda ke ƙaunarki tsakaninsa da Allah, ya aure ki. Nadiya ta share hawaye ta girgiza kai ta ce, anya kuwa Amira, yanzu kina ganin yadda nake ɗin nan? Ko akwai wani saurayi da zai iya ƙaunata tsakaninsa da Allah? Ban ƙi taki ba, sai dai idan aka ce zai so ni don abin hannuna, amma haka kawai ya so ni, ni kaɗai, kai abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Amira ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa domin ba ta san abin da za ta ce wa ƙawarta ta ba. Ta riga ta san cewa duk abin da Nadiya ta faɗi gaskiya ne, domin ita kanta abin na da sauƙi da babu abin da zai sa ta auri tsohon nan. Domin ita kanta da al'amarin nan da sauƙi yake, da ba abin da zai sa ta auri tsohon nan. Ƙawayen biyu suka yi shiru na daƙiƙu, kawunansu a sunkuye, sannan sai Nadiya ta ce, ni daman tun muna jami'a, Amira, jikina ya fara bani cewa za mu sha wahala kafin mu samu irin mazan da muke so suke son mu. Amira ta dube ta cike da mamaki, me yasa kika ce haka? Saboda wata magana da na ji wasu samari suna faɗa a shekarar mu ta ƙarshe a jami'a. Me suke cewa? Amira ta sake tambayar Nadiya a karo na biyu idanunta a kan fuskar Nadiya. Abin da suke cewa shine wai mun yi musu tsufa, su yanzu sun fi son su yi ƙawance da 'yan mata 'yan aji ɗaya sababbin ɗauka. Da wannan zancen banza ne, Amira ta ce da kawar da kanta a fusace. Wannan zancen banza ne, Amira ta ce tare da kawar da kanta a fusace. Mata nawa ne a lokacin namu da suka sami mazan aure a lokacin a cikin ajin nasu? Ai ba za su ƙirgu ba, Nadiya. Amma kuma zancen gaskiya Amira, idan kika lura za ki ga duk kusan matan da suka sami maza a wannan lokacin sun fi mu ƙuruciya, nesa ba kusa ba. Domin sun shiga jami'a ne tun suna da ƙananan shekaru kuma karatunsu ba shi da tsayi kamar namu. Ki tuna fa aikin likita na karanta kusan shekaru 6 zuwa 7, kai sun kai 8 ma har da yajin aiki. Amira ta yi shiru na tsawon lokaci. Bayan da Nadiya ta gama dogon bayanin nata, sai ta miƙe tsaye domin wannan dogon bayani na kwantar na ƙawar tata duk ya gama gundurarta. To Allah ya kyauta, ta ce sa'ad da ta miƙe tsaye, sannan sai ta daɗa da cewa, wato yanzu dai a taƙaice kina son ki ce da ni ke kin yanke ƙauna da samun miji saurayi kenan?
Nadiya ta ɗago kai ta dubi Amira, sannan sai ta saki wani busasshen murmushi, murmushin yaƙi, a karo na farko tun sa'ar da suka fara hirar takaicin. Amira kenan, wallahi idan kika yi wani zancen sai na ji kamar ba da ke muka yi zaman jami'a ba. Ke abin da baki gane ba shine wannan 'yan banzan samarin masu tsabar iya sa riga da wando da muke burin aura sun yi bala'in raina mu, kullum hankalinsu yana kan ƙananan 'yan mata. Shin baki ji ba har wani sunan shegantaka suke kiranmu da shi ba? Suna kuma kamar yaya, wane suna ne wannan? Nadiya ta dubi Amira, sannan sai ta rufe idanunta ta fashe da dariya. Ni ma wallahi Amira kunyar faɗar sunan nake yi. Ke kin ga bana son iskanci. Dan Allah faɗa min kin ji Nadiya. Dan Allah faɗa min wane suna suke kiranmu da shi. Nadiya ta dubi Amira sannan ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce wai kisan boko suke cewa irinmu Amira, kisan boko suke cewa irinmu. Amira ta riƙe baki cikin kaɗuwa, kisan boko? Me kisan boko ke nufi kenan? Nadiya ta ce, Nadiya ta miƙe tsaye ta matsa kusa da Amira, haka suke kiran mu Amira, sai dai haƙuri wallahi ba su da kirki. Ba su da mutunci. Za ki ce, Amira ta faɗa a fusace, ‘yan iska, su ma ai kisan bokon ne. Ƙwarai kuwa, Nadiya ta ce, sannan ta dubi Amira ta daɗa da cewa yanzu daga nan ina za ki je, gida za ki koma ko kuma shagon ɗinkin naki za ki koma? Amira ta girgiza kai sannan ta duba agogo. Kin san na fi zuwa da rana lokacin da suke tsakiyar aiki, amma yanzu gida zan koma. Kina ganin har 6 ta kusa? Amira ta bi kan tattausan kilishin da ke ɗakin ta nufi ƙofa, ƙafafunta kamar za su nutse a ciki saboda taushi. Kamata ya ma a ce mu je ki ga shagon ɗinkin nawa, Nadiya. Amira ta ci gaba da cewa. Nadiya ta bi ta a baya tana kaɗa ɗan makullin motar da ke riƙe a hannunta. Mu je to, mu je na mayar da ke gida, idan za mu wuce ta bakin kasuwa ba sai ki nuna min inda shagon yake ba? Ko ba a bakin kasuwa yake ba? Amira ta harari Nadiya ta ce, ban gane in za mu wuce na nuna miki shi ba. Kina nufin ganin nesa za ki yi wa shagon nawa? Amira ta girgiza kai ta ce, ba za ta yiwu ba Nadiya. Ni fa daman neman taimako ne ya kawo ni gurinki. Ta ɗan yi shiru. Ki shirya tun da gobe Lahadi ba za ki je aiki ba, sai mu tafi da rana ki ga yadda tsarin shagon yake, domin a gaskiya Nadiya so nake ki ƙara min jari, kin ga yanzu kekunan ɗinkin bakwai ne a ciki. So nake na ƙara guda uku su zama 10. Kenan gaba ɗaya sai na sake ƙaro maɗinka, kuma inda hali ma ina son na fara sayar da shaddodi da atamfofi a shagon. Amira ta sake yin shiru, sannan sai ta tausasa murya ta ce, ba fa dole ba ne Nadiya, ki yi min kawai abin da za ki iya. Mijin nawa ne baya bambaruwa. Tauri ne kamar naman kai. Nadiya ta fashe da dariya, sannan sai kuma ta zuba wa tsohuwar ƙawarta ta idanu, lokaci guda kuma irin taimakon da ƙawarta ta yi mata a zamaninsu na jami'a ya faɗo mata, tabbas ya kamata ta agaza mata. Haba Amira, dan ɗan wannan ma kin tsaya kina ta wani dogon bayani, ai da tun zuwan ki ma kika faɗa da sai mu wuce banki na baki duk abin da kike buƙata. Ta ɗan yi shiru tana duban agogo. Kin ga yanzu har 6 ta yi, abin da za mu yi shine idan kin je gida yau sai ki yi lissafin duk abin da kike buƙata, idan na zo gobe sai mu je shagon naki na gani, sannan na baki cekin, in ya so ranar Monday sai ki karɓa. Nan da nan fuskar Amira ta washe. Godiya nake Nadiya ta, ban san abin da zan yi a duniya ba idan babu ke, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai Amira, menene amfanin zaman taron idan ba a amfani juna ba? Mu je na kai ki gida. Ƙawayen biyu suka taka a hankali suka fice daga ɗakin suna hira cikin raha, sannu a hankali suka tattaka ta kan wata 'yar ƙaramar matattakala ta farin dutse wacce gefenta ke ɗauke da jerin sahun shuke-shuke ma'abota fure mai ƙamshi. Suka nufi inda filin ajiye motoci na gidan yake. Daga inda suke tafe suna iya hango wasu ɗirka-ɗirkan jiminoni suna zagayawa a farfajiyar gidan. Zaƙala-zaƙala abinsu suna miƙa dogon wuya. Na shiga uku, Amira ta ce sa'ar da ta ga ɗaya daga cikin jiminonin ta nufo inda suke. Nadiya ta fashe da dariya. Ke ba abin da za ta miki, ina ruwanki da ita?
Jiminoni ne wannan mai zuwan sunanta Zankala, wancan kuma da ke jikin bishiyar can sunanta Santala. Amira ta riƙe baki cikin mamaki, lokaci guda kuma ta riƙe kafaɗar Nadiya a tsorace. Oh, su Nadiya manyan gari, in ban da rigima irin taki ina ke ina irin wannan zaƙala-zaƙalan halittun, dubi fa wuyanta idan ta miƙe shi kamar zai taɓa sama. Nadiya ta fashe da dariya ta mari kafaɗar Amira ta ce, shegiya, har yau baki daina ƙarya ba. A haka suna tafe suna wasa cikin raha har ƙawayen biyu suka isa inda dunƙulalliyar motar tata take, sai sheƙi take yi a cikin ɗan abun da ya rage na ɗan hasken ranar yammacin. Nadiya, Amira ta kira sunan ƙawar tata, muryar ta ƙasa-ƙasa a daidai lokacin da suka ƙarasa jikin motar. Nadiya ta juyo kaɗan, lokaci guda kuma ta buɗe gaban motar ɓangaren direba ta dubi Amira ta ce, na'am, ya aka yi Amira? Ta ɗan yi jim sannan ta ce, akwai wani saurayi inda za ki iya son sa, da na nuna miki shi. Nadiya ta dubi Amira cikin tsananin mamaki sannan sai ta mayar da ƙofar motar ta rufe ta jingina a jiki ta ce, ban fahimci abin da kike nufi ba. Amira ta gyara ɗan siririn gyalen da ke yafe a kanta kamar rawani kana ta ce muryar tana sarƙewa, wani saurayi ne kyakkyawa Nadiya, inda za ki iya ƙaunarsa da na yi miki murna. Nadiya ta riƙe baki cike da mamaki. To in banda abinki Amira, ta yaya zan so abin da ban taɓa gani ba? Kuma ban da haka ma, ai tambayar ba wai ta ina son sa ba ce, tambayar a nan ita ce shin zai iya ƙaunata tsakaninsa da Allah? Amira ta gyaɗa kai ta ce, ina tsammanin in har aka yi dace ya ganki, ya kuma ƙaunace ki, to tabbas tsakaninsa da Allah ne tunda dai shi bai san da matsayin arzikinki ba. Nadiya ta ɗauke wuta kanta a sunkuye na kusan rabin minti sannan sai ta ɗago kai. Ta yaya kike tsammanin daga ya ganni zai ƙaunace ni? Dube ni fa ki ganni. Ba ƙaramar yarinya ba ce, mai yiwuwa ma bai fi sa'an ƙanina ba na biyu ba, marigayi Abdulmalik. Sai dai ko mu nuna masa kuɗi, kin san kuwa abin da bana so kenan. Amira ta girgiza kai cikin sauri ta ce, ba kya buƙatar nuna masa kuɗi, abin da kike buƙata kawai shine idan na nuna miki, ai zan yi ƙoƙarin na gabatar da ke a gare shi a matsayin ƙawata domin nuna bala'in mutuncin da shi ke mutunci da shi, ke kuma sai ki san yadda za ki faranta masa, ki yi masa hira mai daɗi, ki ja hankalinsa da kalamai masu daɗi. Kin ga Nadiya ta katse ta ta hanyar girgiza kai. Haba Amira, irin wannan abu haka sai ka ce littattafan soyayya, ke ma kin san ai ba za ta yiwu ba, abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Kawai daga na ga mutum, daga na yi masa zance mai daɗi sai ya ƙaunace ni, bayan ko gani na bai taɓa yi ba. Kuma in banda abinki ma Amira, ni yanzu wane daɗin zance ke gare ni da har zan iya ribatarsa da shi? Sanin kanki ne duk tsawon rayuwar 'yan matanci na ba ni da wani saurayi sai ɗayan nan jal da na ƙi aura, to wane zance ma ni na iya? Cikin damuwa Amira ta matsa kusa da Nadiya ta dafa kafaɗarta ta ce, abin da kawai nake so da ke shine idan na haɗa ku da shi, ki kyautata masa, ki nuna 'yar kulawa a gare shi. Nadiya ta riƙe baki game da 'yar dariya cikin tsananin mamaki. Oh, yau na shige su. Na kyautata masa ko? Na faranta masa ko? To mijina ne ko kuwa ma me? Ba haka ba ne Nadiya, Amira ta ce cikin ƙaguwa. Ke mace ce, abin da nake so da ke shine ki yi amfani da kissar mu ta mata, ki hilace shi. Akwai abin da ya sa kika ji ina ce miki ki kyautata masa, ki kyautata masa. Menene ya sa? Amira ta yi ajiyar zuciya kana ta dubi Nadiya ta ce, saurayin da nake baki labari bai fi wata 4 da aure ba. Kyakkyawa ne kamar yadda na faɗa miki tun farko. Amma ina tabbatar miki da cewa tun da nake jin labarin matan 'yan uwanmu ban taɓa jin labarin masifaffiyar mace kamar amaryarsa ba. Domin da kunne na ran nan na ji yana baiwa abokansa labarin cewa a cikin wata 4 da suka yi da aure, faɗansu kusan 77, kusan kullum a masifa suke. Amira ta yi shiru tana mayar da numfashi. Idan kika bi a hankali Nadiya, za mu iya amfani da baƙin cikin matar da ke damunsa mu ƙwace shi, domin da kunne na na ji yana cewa nan da wata guda idan bata sauya hali ba sakinta zai yi. Domin wai ya gaji da masifarta. Wannan shi yasa kika ji na ce da ke idan mun haɗu da shi ki kyautata masa, kin san an ce mutumin da ruwa ya ci ko tsinin takobi ka miƙa masa zai karɓa.
Ƙawayen biyu suka yi shiru gami da duban juna na 'yan daƙiƙu. Ni dai Amira, wannan al'amarin naki ya fi kama da labari, amma yanzu anya haka za ta iya yiwuwa da gaske? To mu gwada mu gani mana. Ai rashin tayi akan ba arha. Amira ta sake wani tattausan murmushi. Ya na ga duk kin ruɗe har kin fara gumi? Nadiya ta saki murmushin yaƙe ta ce, to ai abin naki ne kamar a fim. Kada ki ce haka, ki bari tukunna sai kin gan shi, wallahi kyakkyawa ne. Nadiya ta dube ta cikin dariya sannan ta ce, sai wani zuga shi kike yi, to idan gaskiya ne me yasa ke baki ribace shi ba ya aure ki ɗin ba? Ko ke baki son auren saurayin ne sai tsoho? Amira ta girgiza kai gami da haɗa fuska ta ce, kada ki yi min gurguwar fassara Nadiya, lokacin da na haɗu da shi na yi aure. Ta ɗan yi shiru sannan sai ta ce, to zo mu tafi ki kai ni gida, idan ba kya so ba dole ba ne, daman wai ƙoƙari nake nema na taimaka ko ma na gusar da abin da yake damunki a cikin zuciya. Nadiya ta buɗe musu motar suka shiga, sannan ta tuƙa motar suka nufi babbar ƙofar tangamemen gidan. Wani dogon mai gadi mai tankwararriyar hula kamar makami ya taho a guje ya buɗe musu ƙofa. Ko da suka hau titi suka fara tafiya sai Nadiya ta lura da cewa kamar Amira ta ɗan yi fushi, domin ta ga har suka fito daga gidan bata ƙara ce da ita ƙala ba. Wannan shi ya sa Nadiya ta ɗan sassauta murya idanuwanta a kan titin ta ce da Amira, saurayin da kike maganarsa ɗan uwanki ne? Amira ta girgiza kai sannan ta ce, yana ɗaya daga cikin maɗinka da na ɗauka haya domin aiki a shagon ɗinki, sunansa Tijjani. Nadiya ta ɗan rage gudu kaɗan sannan ta dubi Amira ta ce, ina son irin sunansa. Ina son irin sunansa. Sunan na da daɗi. Amira ta yi ajiyar zuciya sannan ta ɗan taɓe baki, don ma baki gan shi ba. Ba za ki fita ba, mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Auren Nadama.